Wauta ne da ganganci a ce mu Manchester City ba mu da damar dawowa kan nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan wasa Jérémy Doku ya dage cewa Manchester City har yanzu tana da yaƙinin cewa za ta iya zira ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Zai zama kamar hauka idan na ce babu wata dama. Su babbar ƙungiya ce, amma sun zira ƙwallaye uku a kanmu, don haka me zai sa mu ba za mu yi hakan ba, in ji Doku. A filin wasa na Etihad muna buƙatar magoya bayan mu su matsa musu lamba. Komai yana iya yiwuwa, har yanzu muna da yaƙini akan hakan. Idan suna buga wasa da mu, wannan wasan na daban ne fa. Dan wasan gefen na ƙasar Belgium ya yi kira ga magoya bayan Manchester City da su ƙirƙiri yanayi na musamman a wasansu na zagaye na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma, a wani furci da ya yi, Gerard Pique ya bayyana cewa mutane da yawa suna ɗaukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce mafi kyawun ƙungiya a tarihin ƙwallon ƙafa. Amma Barcelona ta fi ta kyau a wasu fannoni da dama, kuma hakan yana sa na jin alfahari, in ji Gerard Pique. Real Madrid ta lashe kofuna da yawa, amma babu wanda zai iya tunawa da salon wasa mai kyau da ƙungiyar ta iya bugawa, in ji Gerard Pique. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Anthony Gordon baya farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, kuma yana iya neman barin kulab ɗin a ƙarshen kakar wasa ta bana a kasuwar bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan gefen na ƙasar Ingila yana sha'awar komawa Liverpool, amma yana iya samun tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu tattaunawar neman ɗaukarsa ta buɗe kamar yadda aka tabbatar. Koci Mikel Arteta babban masoyin ɗan wasa Gordon ne, kuma ya riga ya buƙaci hukumar gudanarwar Arsenal da su ɗauko masa shi a lokacin kasuwar bazara mai zuwa. A nan kuma, a wani furci da Rooney ya bayyana cewa Michael Carrick ya kamata ya samu aikin dindindin na horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United 100%. Rooney ya ƙara da cewa, "Na san wannan zai faru da Michael Carrick, na san shi sosai, na san tsarukansa da halayensa ƙwararru. Mun ga 'yan wasan Manchester United yanzu suna buga wasa da inganci tare a matsayin ƙungiya, kuma suna kama da ƙungiya mai ƙarfin gaske," in ji Rooney. "A gare ni, me zai sa ku canza shi? Carrick ya samu mafi kyawun kaso na nasara fiye da kowane kocin Manchester United na baya-bayan nan a wasanni mafi yawansa. A gare ni, dole ne ya samu aikin dindindin na horar da Manchester United," in ji Rooney. Haka zalika, a nan ma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Dominic Szoboszlai ya bayyana cewa dole ne fa mu farka, domin idan muka ci gaba da buga wasanni haka, ya kamata mu farin ciki da ganin ƙungiyar mu a gasar Conference League. Ban san dalilin da hakan yake faruwa ba, in ji Szoboszlai. Ya ƙara da cewa a gaskiya ban gane me yake faruwa da ƙungiyar mu ta Liverpool ba. A nan ma dai, a wani furci da ya Pablo Gavi ya bayyana cewa koci Hansi Flick ya gaya min na zamani ne da kaina, ya ce je ka zama Gabin da ya kasance koyaushe a filin wasa. Shiga filin wasa ka fafata wasa kamar yadda kake yi a koda yaushe. Gavi ya ƙara da cewa Hansi Flick uba ne a gare shi. Ya ƙara da cewa yana gode masa kuma yana matuƙar godiya da shi sosai. Gavi ya ƙara da cewa Hansi Flick ya mun komai a duk tsawon lokacin da na ɗauka na jinyar rauni. Ina fatan zai iya zama tare da mu na tsawon shekaru a nan Barcelona, in ji Gavi.